Wasu suna ganin wai ana koya mai wasu abubuwa da su ba su gamsu da shi. Aka ɗauke shi aka kaɗa shi karatu can wata ƙasa, saboda hanyar kenan da suke ganin zai rabu da ɗaliban ilimin nan. Su ba sa natsuwa, ba su natsu da hanyar ba. Ya tafi can wata duniya, domin wannan malamin yana so ya sa shi wata hanya da ba su na'am da ita. Mutumin farko da ya riska bayan da ya sauka jirgi, direban tasi, mutumin farko da ya riska sai ya zamo irin wanda aka raba shi da su ne a wannan ƙasa akan usul ɗaya. Shi dama abin da yake ran shi kenan, neman ilimi. Na haka ya tambayi direban tasi, da Allah ina ne ake samun wurin karatu na Ahlus sunna? Direban tasi ya kalle shi ya mamaki, ya ce, ka ce daga Najeriya kake, amma tambayan farko da za ka fara yi shine neman ilimi na Ahlus sunna. Abin ya bashi mamaki da sha'awa. Suna tafiya ko ya ce, ga wani masallaci na ga jama'a ana karatu. Direban nan ya ce, la, a waɗannan yan bid'a ne. Abin da ba a so wai a ce suwa ne yan bid'a ne ko suwa ne suna ba daidai ba, su ne ba. Direban ne ya ce waɗannan yan bid'a, kai dai yanzu zan kai ka masaukinka lokaci kaza, zan zo in ɗauke ka in kai ka inda ake karatu na sunna. Dan haka da mutum da ba mutum, sunna tana nan. Kada ku damu da wai cewa ku kun zama guraba. Wannan sunna ce, dole ku zama guraba. A ko ina baki ne, a gidanku, a makwabtanku, a garinku, a unguwanku, ana ganin ku baki. Amma kuma in aka zo neman dalili, dalilin ku shine da ɗaɗɗe, nasu dalili shine bako. Amma aiki sai a ga ku ne baki. To haƙuri in kuka yi tare da neman ilimi da fahimtar me yasa ma kuke neman ilimi, me yasa ba ku zaɓi hole ma duniya ba, kuka zaɓi wannan hanya. In kuka gano wannan sirrin, za ku samu wani natsuwa a zuciya. Duk ba abin da kuke so fa shine Allah ya karɓi aikin da tsarkin niyyar ku, ku mutu ku shiga aljanna, kuma ku shiryar da mutane, mutane su shiryu ta hanyar ku, kuna kabari ladan na zuwa muku. To in ka fahimta haka shine manufarka mafi girma, to kai ba za ka damu ba kenan, domin wai ana inkarin maka hanyar da kai imani ita ce ta gaskiya, ba wata bayanta. To an yi inkarin ta, an yi ɓatanci a kanta, me zai sa ga damu? Gwargwadon ƙarfin yardanka, gwargwadon yadda za ka samu kwanciyar hankalinka. Amma in kana shakku shakku, kana ƙari ƙari, sai ka fara tunanin to bari mu canza, bari mu yi taraju'i don su ji daɗi, bari mu gaya musu abin da suke so, bari mu daina abin da ba sa so. To yanzu ka dawo kuma daga neman yardan Allah zuwa neman yardan waɗannan mukhalifun. Yanzu neman yardan masu saba ma hanyar kake yi. To sai mutum ya ɓata da haka. Don haka wannan bayani da malam ya yi, wannan shine takaitaccen ta'alikin da na yi har zuwa lokacin da za mu fito mai bayani insha Allah. Kuma lokacin ya mutu da izinin Allah. Ba mu sa rana ba dai yanzu, amma dai lokacin ya mutu. Insha Allah za mu yi bayani dalla dalla, amma kamar yadda na ce, mu ba za mu kula kowa ba, dalilai za mu fitar domin gina mutane. A lokacin da wani ya zo daga cikinsu nan unguwan ya yi ma da'awar sunna ɓatanci, ya faɗi son ran shi da sunan yana ba matasa shawara, mun so ba mu ji haiban shi a komai ba, gaskiya ta fi soyuwa gare mu fiye da shi. Muka zo muka warware bayanan shi da dalilai wanda jama'a suka daɗa ginuwa akan hanyar, tun da dalili suke. Da waɗansu ƙage da ya jingina ma Ibn Taymiyya, duka muka kwance su, muka wanke Ibn Taymiyya daga wannan ƙage da ya jingina mashi. To wannan ma irin ta zami insha Allah.
Za mu zo ne da bayanai, dalilai dalla-dalla, wanda duk wani mai shakku da izinin Allah daga ranar babu kuma shakku da zai tsaya a zuciyar shi. Duk wani mai shakku akan matsalar, da izinin Allah daga ranar babu wani shakku da zai tsaya a zuciyar shi, saboda dalilan da zai ji dalilai ne wanda suke na malaman da yake Ahlus sunna ba sa wani tantama akan sha'aninsu da fahimtarsu da aƙidarsu da irin gina mutane da suke. Na gaya muku dalilan da ya sa muka ɗan jinkirta, amma yanzu insha Allah dalilan sun kawo wanda dole ne ya zama mun yi bayani, don wannan amana ce ta ilimi. Dole ne shi mu fara gabatar da shi akan sauran al'amura. Allah muke roƙo ya datar da mu da abin da yake so kuma ya da shi. Shawarwari da malam ya bamu, muna roƙon Allah ya ba mu ikon aiki da su, da shigiƙin da ya mana Allah ya bashi lada akan haka, kuma Allah ya kai shi gida lafiya. Amma dai kullum ina faɗin cewa yana da kyau ya zamo mun zamo marubuta, mun ɗauki alƙalami. Ban gushe ina ba da wannan shawaran ba. Harshe da hannu, waɗannan su ne manya-manyan makamai yanzu wanda dole ne mu magana kuma mu rubutu. Wasu daga cikin ku yana iya cewa kamar mutum uku haka na ga sun ɗauki wannan shawarar, kuma ina murna da ganin yadda suka ɗauki alƙalami, masha Allah, ko kuma suka tsaya da harshensu suna jawabi. Amma yana da kyau ya zamo duka kowa ya saki jiki a wannan fannin, domin in kana da yaƙini kan abin da za ka rubuta, ba ra'ayinka za ka rubuta ba, naƙali za ka yi. Jiya mun ji alaika bil afar wa ahlul afar. Dole asaru za ka rubuta mana, bi ma'ana za ka kawo mana adilla ne daga Allah ya ce, sai kawo mana fassara na musulmin farko, annabi ya ce, fassara na musulmin farko. To waɗannan ilimi ne zaunannu, ai ba kai ka kirkiro ba. Kuskure zai karanta a irin wannan nakalin. Amma idan ya zamo za ka yi rubutu irin na waɗancan ra'ayoyinsu kawai, ai ta wasa wani, ko shi ba ta ƙalilanci ba ne, ban sani ba, a kara wani cikin mutanen da suka kafa ƙungiyoyinsu na taimako da suke cewa wata ƙungiya mai ba su kuɗi da sunan tana gina du'a, alhalin rusa aƙida ne. A kare shi, a kare ƙungiya, amma da ka, amma babu dalili. Ce mutumin kirki ne, wasu na bata shi, wasu kaza. Idan ire-iren wannan rubutun ne, to kar ka fara, za ka yi kanka lahani da ba zai janyo ba, ba zai fita ba. Amma idan rubutu za ka yi bila adilla, Nasiruddin Albani haka yi, ya sha raddi da batanci da sharri da kazafi, amma yau dalilan shi ne suka zauna, masu batanci da zaman su duk sun tafi, maganar su ta faɗi ƙasa, wasu ma sun mutu ba su nan, amma maganar Nasiruddin Albani na nan. Ko cikin muqaddima na sifatus salat sai da ya faɗa, ya ce na san dukkanin ƴan mazhabobi hudun nan ba za su yarda da ni ba, amma dai dalili shine abin bi. Ga bayanin malamai wanda malamai mana shi faɗa da su. Idan hadisi annabi ya inganta a bi shi, a bar abubuwan da ba su inganta ba, su maganar su a wurgi da ita. Duka malaman mazhaba su faɗi wannan. Dan haka sai kawo hadisai akan siffofin sallar annabi a kowane gaba. A gabatarwa har ila yau da yayi magana akan dukkan tsawa za su tashi da la'anta ko kuma da lahani da suka da alƙalma a kan shi, amma wannan ba zai dame su ba. Har ya kawo baitin waƙa wanda take nuna haka.
لست بناج من
ولست بناج من مقالة طائل ولو كنت في غار على جبل وآل من ذا الذي ينجو من الناس سالما ولو غاب عنهم بين خافيتين. Wato ni ba zan iya tsira daga sukan mai suka ba, ko da kuwa wato na ɓuya ne a cikin dutse mai surkuki, ko na gudu A fiffiken dabba, cikin fiffiken tsuntsu, na ɓoye ya ɓoye ne cikin fiffiken shi ya tafi da ni, ba zan iya kuɓuta daga sukan mai suka ba. Waye ma zai iya wannan? Babu. To waɗannan duka yana nuna mana in ka ɗauki hanya kana da siƙa a kan abin da kake yi, to dole ne ka yi bayani ka kuma rubutu. Insha Allah idan rubutunka dalilai ne to za ka ga ya zauna, amma in ba dalili zai faɗi. To wannan su ne shawarwarin da nake bayarwa. Ba lokacin bayanin nawa ba ne, amma malamin da ya ɗauko wannan gaban shi yasa sai na tsayin gutsuro wannan kaɗan daga cikin wannan jawabin domin mu ji kuma tashji'an ga bayanin da malam yayi insha Allah. Allah muke roƙo ya datar da mu da abin da yake so kuma ya da shi. Insha Allah wannan za mu dakata sai mu tashi mu sallah. Wa subhanaka Allahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilayk. Jazakumullahu khairan. Ai za ka yi ƙasar. A yau ma kamar jiya malam zai yi ƙasar, don haka zai shiga ya ba mu sallah sai raka a biyu, in yi sallah sai mu miƙe mu insha Allah.